Ransomware attack. Ransomware attack wani hari ne na yanar gizo da hackers kan yi amfani da shi yayin da suke rike data ɗinmu. Idan na ce data ɗinmu a nan wajen, ina nufin data na website, ina nufin data na wayoyinmu, ina nufin data na kwamfuta ɗinmu. Me nake nufi da haka? Ma'ana, wani salo ne da hackers kan yi amfani su hana mu accessing ɗin file ɗinmu yayin da muke browsing a yanar gizo ko kuma yayin da muke gudanar da amfani da devices ɗinmu. Idan muka ce ransomware, idan za mu kwatanta shi da rayuwar zahiri ta yanzu, kamar wani karamin kidnapping ne a yanar gizo, saboda duk lokacin da attacker yi kokari ya hacking wayarka, sannan ya hana ka amfani da wayar, ya ce sai ka biya, zai maka display wani message ko dai wani abu da zai jawo hankali cewa dole sai ka biya sannan zai iya sakar maka. So wannan yana nufin da ransomware. Kuma idan muka duba rayuwar mu ta zahiri ta yau da kullum, kamar haka ne rayuwar kidnapping take gudana a rayuwar mu ta yau da kullum. Kamar yadda kuke gani, wannan wata website ne na wani client da ya kawo mun, wanda yana ɗaya daga cikin ɗalibanmu na TikTok, cewar an yi hacking ɗin website ɗinsa, ya tashi yau da safe, abin da yake iya gani kenan. Hakan yana nuna mun cewa wannan wani salo ne na ransomware da website ɗin nasa ta kama da shi. Idan muka duba nan wajen, zan rufe website ɗin saboda kar mu gani su, za mu ga na yi refreshing. Idan kuka duba, za ku ga nan na yi refreshing ne, amma still website ɗin nan take kawo ni. Hakan wani sako ne da wannan attacker din yake so ya display cewar sai an biya. Wannan jaka ce ta kuɗi kamar da kuke gani, ita kaɗai ake iya gani da users ɗinsa da kuma shi kansa, abin da yake gani kenan. Kuma ya yi ƙoƙarin accessing admin login details, ya ga sorry, admin portal, ya ga iya abin da yake iya gani kenan. So kamar yadda wani gudanar da wancan lectures na kwanaki, na ce over 5 million website ana kokarin a hacking ɗinsu wannan shekarar. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da nake faɗa, ko kuma yana ɗaya daga cikin abin da nake ta magana akai a kwanakin baya kenan. Wannan bidiyon muna gudanar da shi ne da izinin su kansu masu website ɗin kafin na iya masu restoring. Insha Allah nan da for the next 3 to 4 hours, insha Allah ina expecting zan iya resolving in wannan issues ɗin ta dawo yadda take, sannan su ci gaba da amfani da shi. Ku kasance kuna amfani da strong password. Sannan kuma idan kuna amfani da WordPress website ne kamar wannan, ku kasance kun san irin kalar plugins ɗin da kuke installing ko kuma themes ɗin da kuke installing, saboda problem ɗin mafi yawanci ana samu daga nan ne. Sannan kai tsaye ku dinga amfani da strong password, sannan ku dinga amfani da security plugins, wanda tun kafin ku installing in plugin zai iya faɗa muku cewa wannan plugins ɗin yana da matsala ko kuma wani abu makamancin su. Wanda basu gane me ake nufi da ransomware ba, zan faɗa mana yadda za mu iya ganewa clearly. Kamar irin basussukan da wasu suke ci, bayan kwana 2 kuma a musu display ɗin rubutu cewa sai sun biya wannan bashin, sun ci bashi da wannan wayar, sai sun biya sannan wannan rubutun zai ɓace da wannan kamfanin da kan basussukan suke yi. So wannan za mu iya kiransa wani salo ne da suke amfani da shi daga cikin salo na ransomware. A yanzu haka za mu je kai tsaye domin mu yi restoring ɗin website ɗin nan, wanda bayan mun yi restoring kuma za mu zo mu nuna muku yadda website ɗin take bayan an gyara ta. Ku kasance tare da mu. Stay safe, not demi.